'Yan uwa, ba abin da za mu ce sai gaba ɗayanmu mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi. Za mu ɗauka wannan waƙiya ce Allah ya sauka mana baki. Da fatan Ubangiji Allah cikin rahamarsa ya ji kan wanda suka rasu, Allah shi gafarta musu. Wanda suka rasa dukiyarsa a wannan haɗari, wannan waƙiya, Allah ka maida musu ɗan. Kuma muna fata magabata da ke garin nan da kewayen karkarar nan, Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama. Kamar yadda kuka sani, jawabin mai martaba ya jawo hankalinmu baki ɗaya, ba ku ba da muka zo muka samu muka girma ku muka mutunta ku a bisa ga irin alkawarin da wannan shugabanci da yake tare da shi. A jiya mai girma gwamna ya ji labarin abin da ya same ku ya same mu, nan take ya umarci mataimakin shi ce lalle lalle a taso mu raka shi mu zo mu yi muku jaje da ta'aziyya. Akan wannan turba da mu da ku dukkan mu gaba ɗaya mu a matsayin mu na 'yan adam mu koma ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala mu nemi sauƙi. Allah shi kawo mu dawwamammen zaman lafiya a wannan karkara. Allah shi kawo mana dawwamammen zaman lafiya. Mu a matsayin mu na shugabanni da kuka zaɓa, muna ƙara godiya gare ku, kuma insha Allahu wannan alƙawari da yadda duk gwamnatin nan za ta yi cikin ikon Allah da yardarsa da amincewarsa, in Allah da za a samu zaman lafiya a wannan ƙasa. Muna ƙara jajanta, muna ƙara tausayawa da irin halin da aka shiga. Da Allah mu ci gaba da addu'a, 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 mu koma ma Ubangiji ya kawo mu da zaman lafiya a ƙasar nan. A ɗan wannan takaitaccen jawabi, ina godiya gare ku a wannan dama da kuka bamu muka zo muka ziyarce ku, da fatan za mu ba ku lafiya kuma za mu ba ku cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. A gida ko asibiti, mace ko namiji, yaro da babba, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mu lafiya, kuma Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah ka ba mu damina mai albarka. Na gode wannan dama da kuka bani. Wa salamu.